إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا، وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء، والله إن الله عليم حكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا، فإن خفتم عائلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء، إن الله عليم حكيم. Ya ku wanda kuka ba da gaskiya da Allah, mu'minai kenan. Allah ta'ala ke kiran manzon Allah tare da mu'minai yana gaya musu innamal mushrikuna najasun, mushrikai najasa ne, qazrun ai kazanta ne, li khubsi badinihim, saboda zuciyarsu ba ta tace, zuciyarsu babu Allah a ciki, zuciyarsu ba ta tace, sai sa Allah ce su najasa ne. Wannan najasa yi za mu samu bayanin malamai wace irin najasa, domin da kwai najasar da in ta taba jikinka sai ka wanke, da kwai najasar da in ta taba jikinka ainihin ba za ka wanke ba misali. To su wace irin najasa ce? To Allah ta'ala dai ya ce najisun, za mu samu bayanin malamai wani irin muhalli aka yi masu, wace irin najasa ce, da irin sabanin hilafa ta ma'ainihin ashabul mazahibi. Na Allah ta'ala ce fala yaqrabul masjidal harama, kasu ƙara kusantar masallacin Allah mai alhorma, ai la yadkhulul alharama, harami ma ba a ba da kahuri dama ya shiga harami ba, ba'da amihim haza, bayan wannan shekarar tasu, shekara ta tara, ama tis'in min alhijra, shekara ta tara da hijira, lokacin da sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya samu imara ta aikin hajji, ya zama amirul hajji. Allah ta'ala yake cewa to idan mushrikai ba su zo harami ba, ai kila kun yi tsoron kada a kawo samuwar ainihin rashin samuwar wadata, a samu talauci saboda suna kawo kaya a saya. Sai Allah ta'ala ce in khiftum ailatan, in kun ji tsoron talauci bin qidai tijaratihim, saboda yankewar kasuwancin su, alaikum gare ku, ai arziki na Allah ne, fa sawfa yughnikumullahu min fadlihi in sha'a, in Allah ta'ala so sai wadatar da ku daga falalaci. Dama duk fallan Allah ake ci ba. Wa qad aganahum bil futuhi wal jizya, sai Allah ya wadatar da dukkan ainihin muminai da futuhatul islamiyya da aka samu, kuma sai ga kahuran suna bayar da jizya. Allah ta'ala ce inna Allah, haqiqa Allah, alimun, Allah masani ne da ya ce kada kahuri ya ƙara shigowa harami, kuma hakimun, Allah mai hikima ne, da kwai hikimar da ta sanya Allah ya haramta kahuri shiga harami. In ba mu sani ba, Allah ya sani. Qawluhu da ya ce ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna najasun. A qawluhu da ya ce innamal mushrikuna najasun, alqira'atu sab'iyya, qira'a guda bakwai ta alqur'ani, bi fathataini a ce naja, bi fathin nuni wa fathil jimi a ce najasun. Wa fihi lugatun ukhra, a cikin wannan da ko wasu lugogi, ka katfin wa abdin, kamar katfin, katfu kaga ka faɗa kenan, kaga katafu ka faɗa, kuma a ce katfu ka faɗa, abdu damtsi ana ce abadun, ana ce kuma abdu, abdu ma'ana abadu, ma'ana wannan babin din ai mata sukuni. Wal ma'ana, abin da ke ma'ana, innahum najisun najasatan ma'anawiyya la hissiyya, su kahure najasa ce ta ma'ana, ba najasa bace ta wanda ake gani kiri-kiri. Wannan shine abin da wasu sahabbai suka ɗauka. Wa qala Ibnu Abbas.
Dan Abbas ya ce a'a, a ayanuhum najisatun, su kansu najisa ne, kalkilabi wal khinzir, kamar karnuka da alade, ainun suke najasa. Wa qala al-Hasan al-Basri, shi caye man safaha mushrikan tawadda'a, duk wanda ya gaisa da mushriki sai ya sake alwala. Kaga ai wannan ya ma wuce najasa. Ya yanzu in kai alwala najasa ta zama ma, me aka ce kai? Ka wanke. To ina ka najasa na kare alwala? Ko dai giya ta zama mu mutum ga jiki, da tuhon shi ko ga jikin shi, in yi alwala wankewa kawai zai. Amma shi Hassan al-Basri, tunda Allah ta'ala ya ce masa innamal mushrikuna najasun, shi Hassan al-Basri sai ko gaisawa kai da kahuri ka sake alwala, baka da alwala. Wa qala ahlul mazahibi wa ahlul mazahibi ala khilafi zalik, amma malaman mazhabobi akan sabanin haka suka tai. Fa innahum zadahiruna, su kahure tsarkakakku ne a jiki, la'annahum dakhiluna fil aya, sai shiga cikin wata aya da Allah ke cewa walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqana tafdila. To wasu malaman mazahibu sun ce akan cewa wannan aya ta ba kowane mutum kariya, cewa kowane mutum mai daraja ne. Da Allah ce walaqad karramna, da aka ce bani adama, kaga kawuri suna cikin bani adama. To shi yasa su ahlul mazahibi suka ce a najasa ba najasa ba ne ba. Sai dai ainihin da Allah ta'ala ne ya ce musu najisun, to su kazantar ne, amma ba kamar najasai ba wadda ake nufi, domin ko da sun mutu, domin ko sun mutu ga wasu ba najasa bace ba. Ga wasu ba haka. Wannan shine mazhaban Malikiya. Jikunnan mutane idan sun mutu ba najasa ba ne ba. Manzala ce almuminu la yunjis, mumini baya zamowa najasa. Maza ahlul mazahib ma kamar Imamu na Maliku sai ce kai hattal kafara, haka mai mizahu ke faɗa, amma ainihin gawar kawure ba najasa bace ba, amma dai su ƙazanta ne, amma dai ba ana nihin ƙazanta irin wannan ba. Shine ƙazanta amma ma'anawiya ba hissiya ba. Ƙazanta ce ta ma'ana, ba ta his ba his ba his ba ainihin hissiya ba, kamar yadda malami ya fassara. Aulu da ya ce balagar bul masjidil harama, qala ulama'u, malamai sun faɗa sun ce jumlatu biladil islam, jumlar garin kahurai gaba ɗaya, fi haƙƙil kuffari, ga haƙƙin kahurai, salasu a ƙasa ne, sun kasu gida uku. Ahaduha, na farko da kai alharam, harami. Shi harami fala yajuzu lil kafir an yadkhulahu bi halin, baya halitta kahuri ya shiga harami ko ma ya za a yi. Wajawaza Abu Hanifa ta dukhulal mu'ahad, amma Abu Hanifa ya ce kahurin da aka kulla amana da shi ya iya shiga harami. Amma Maliku bai yadda ba, Imamu Shafi'i bai yadda ba, Imamu Ahmad bai yadda ba, amma shi Imamu Abu Hanifa ya yi tajwizin wannan. Asani na biyu Alhijaz, da kuma yankin ƙasar Hijaz, wala yajuzu lil kafir dukhuluhu illa bi iznin, da halitta kahuri ya shiga Hijaz, yankin Hijaz, sai da izini. Kuma wala yaqimu fihi aktsara min salasata ayyam, ba zai zamna ba ya wuce kwana 3 a cikin ainihin ƙasar Hijaz, lima fil hadis, domin abin da ya zo a cikin hadisin manzo Allah, la yabqayanna dinani fi jaziratul arab, ba yadda za a yi addini biyu ya wanzu a jaziratul arab. To jaziratul arab shi ake ce mai Hijaz gaba ɗaya. Addini biyu ba ya wanzu a jaziratul arab. Ma'ana kenan idan wani wanda ba musulmi ya shigo jaziratul arab, zai addinin shi, in wani abu yake bauta ma zai bauta mashi. To manzo Allah ce to ba addini biyu ba zai wanzu ba a jaziratul arab, ba makawa dai addinin musulunci kaɗai za a yi. Kenan kaga kenan ba kawo ni dama ya shigo ya zamna ba. Wannan kenan. A wa hadduha, to iyakar jaziratul arab ɗin nan dulan ga tsawo min a ƙasa Udnin ila rifil Iraq, daga ainihin mafi nisan garin Udnu ya zuwa gonakin Iraq. Wa ardan, haɗinta kuma min Jiddata, daga garin Jidda wannan, wa ma walaha, da abin da ya shaho ta ya tattaro ta, min sahilil bahari, daga geyen Bahar Maliya, ila tarafi Sham, har zuwa wani bangarori na ɓangaren Sham, duk na ake ce ma jaziratul arab. As-salisu, ainihin kaso na uku, sa'iru biladil Islami, sauran garuruwan musulmai. Wannan yajuzu lil kafir an yuqima fiha, ya halitta kahuri ya zamna wannan gari.
Amma fa bizimmatin, da alƙawali, aw amanin, ko ta aminci, walakin la yadkhulul masajida illa li ghardin shar'iyyin. Sai dai ko da ya shiga wannan garuruwa yanzu kamar Katsina, Kano da sauran garuruwa, to ba a yadda kahuri ya shigo masallaci ba sai da ko ta manufa ta shari'a wadda shari'a ta halitta mashi ya iya shiga. Eh, wanda sana'a ce kila ba wanda ya iya gyaran wannan abin sai shi, to ana iya bashi dama ya shiga ya gyara ya hita. Qaulu da ya ce ama in shekara ta 9, wa amu nuzuli jumlatu sura ala sahihi, shine shekarar da wannan sura ta sauka akan maganar malamai inganci. Wa ma yuhamu khilaf zalika, to duk ainihin abin da ake tunanin sabanin wannan, to yajibu tawiluhu, wajibi ne a yi tawilin sa akan sabanin hakan. Qawlu da ya ce in khiftum ailatan, sababu nuzul dalilin jida wannan ayi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lamma amara Aliyan an yaqra'a al mushrikina awwala bara'a, lokacin da Sayyidina Ali, sayyidina Rasulullahi umarci Sayyidina Ali ya karanta ma musulmai farkon ainihin, ya karanta ainihin akan mushrikai farkon bara'a, khafa ahlu Makkata al-faqr wa dhiq al-aish, mutanen Makka sai suka ji tsoron talauci da kuncin rayuwa, limtina al mushrikina min dukhulil haram, saboda an hana mushrikai su shigo harami, wa tijaratihim fihi, da ainihin yin kasuwanci a cikin harami. Fa zakaru zalika li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ka ce Rasulullahi, to yanzu ya zami da rashi? Sai Allah ce to fa in khiftum ailatan wa in khiftum ailatan fa sawfa yughnikum Allahu min fadlihi in sha'a. Fa nazalat. Wa qawlu da ya ce faqran bil Misbah, a cikin al Misbahu abin da ke faqaru al aila bil fathi, al aila, wa in khiftum aila bil fathi ay al faqaru, wa hiya masdaru ala ya'ilu, masdarin ala ne, fi'ilin shi mazi ya'ilu, fi'ili mudari min babi sara yasiru, fa huwa a'ilun. Kaga shi yasa Allah cewa wajadaka a'ilan fagna. Wal jam'u, amma jam'in shi a ce alatan, shine jam'in shi, alat shine jam'in sa. Wa fil Mukhtar, ya zo a cikin Mukhtar, shi ma littafi ne na luga wanda yake fassara, wanda yake fashin bakin lugogi, ya ce wa iyalu rajuli, iyalin mutum, man ya'uluhum, wanda kake iyalanta sake ce ma iyaluwa, iyalin wani. Wahidun, wahidun su al iyalu, wahidul iyal, wahidin mufradin iyal, ilun kajidun, ilu jid, kamar jid, amma ma'aunin su ɗaya. Wal jam'u, a jam'in sa ayailu kajayaidu, shine jam'in iyal, ayailu kajayaidu. Wa a'alar rajulu, ainihin mutum kuma ana ce a'alar rajulu, ai kasarar iyaluhu, iyalin shi sun yawaita. Qaulu da ya ce wa qad aganahum, Allah ya wadatar da su bil futuhi, an samu futuwatul islamiyya, ai fa aslama ahlu Sana'a, sai ga mutanen Sana'a sun musulunta, wa Jiddata, da mutanen Jidda, wa Tabala, da mutanen Tabala, bi fatahi ta'i a ce Tabala, wa Jurashin, sai mutanen Jurash ma sun musulunta, bi damil jim a ce ju, wa fathir ra a ce Jura, ba da hashinin sai shinin mu'jama mai ɗigo. Ƙaryatani, waɗannan alƙarori guda biyu, min ƙural Yaman, daga alƙarorin Yaman, wa jalabu ilaihimul mira, suka kawo masu abinci, wa saru fi argada aishin, sai ga mutanen Makka mu'mine sun zamo cikin mahi yalwar rayuwa. Ƙaulu ne cewa na'am.
قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يؤتوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. Allah ta'ala ke cewa qatilu, ya ku mu'mine masu imani, ku yaƙi allazina la yu'minuna billahi, waɗanda ba su ba da gaskiya da Allah, ku yaƙe su, wal yawmil akhir, ba su ba da gaskiya da ranar lahira ba. Wa illa, inda kau sun ba da gaskiya da Allah, sun ba da gaskiya da ranar lahira, ai la amanu bin nabi sallallahu alaihi wasallam, da sun yi imani da manzon Allah. Kuma la yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, Ba su haramta abin da Allah da manzo suka haramta, kal khamri, kamar giya. Wala yadinuna dinal haqq, kuma ba su addini da addini matabbaci, annasikha li ghairihi, mai shahe wani sa, mil adyana, daga addinai, wa huwa dinul islam. Min allazina, su ne waɗannan da utul kitaba, aka ba littafi, su ne ai al yahudi wan nasara, Yahudawa da nasara. Allah ta'ala ce ku yaƙe su hatta yu'dul jizyata, har sai sun ba da ainihin haraji, sun ba da jizya. Al kharaj shine haraji, al malaruba alaihim, wanda ake sanya musu kullu amin, ko shekara, an yadda su kawo shi da hannunsu, ai munqadina, suna jawuwa, au bi aidihim, ko kuma su kawo da hannunsu, ba wani za su wakilto ba. La yuwakkiluna biha, ba wani wanda za su wakilto su ce ga ya aje akai jizya. Allah ta'ala ce kuma za su ba da wannan jizya wani lokaci ko wani hali? Aka ce wa hum, suna sagiru na kaskantattu. Wawul hali ne wannan, ai azilla, suna kaskantattu, munqaduna, kuma suna masu jawuwa li hukumil islami, da zuwa hukuncin musulunci. A qawlu wa qatilul ladzina la yu'minuna billahi, shuru'un wannan shiga ne fi zikri qitali ahli kitabaini, wurin ambatan yaƙin yahudu da nasara, isra bayani qitalil mushrikil arabi, bayan an gama bayanin mushrikan larabawa. Wa hadhihi al-ayatu, aga wannan ayi shahi na 134 za a diba shekara biyun ƙasa. Wa hadhihi al-ayatu, wannan ayi, nazalat, ta sabka, hina amara umir rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi qitalir rum, lokacin da aka umarci manzo Allah aka ce ya yaƙi mutanen Rum. Falamma nazalat, lokacin da wannan ayat sauka, tawajjaha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li gazwati Tabuka, manzon Allah sai huskanci yaƙin mutanen Tabuka. Qaulu ne ce wa illa, idan da sun ba da gaskiya da Allah, sun ba da gaskiya da ranar lahira, ai la amanu bin nabi, da sun yi imani da manzo Allah. Wannan jawabin amma yuqalu, jawabi ne ga abin da ake faɗa. Inna zahiral ayati, bai mabayyanin wannan ayi, ya katari, yana hukunta na faya imanihim billahi, kore imanin su da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, ma annahum yaz'umuna al-iman billahi wal yawmil akhir, ya cewa suna riya cewa sun yi imani da Allah da ranar lahira. Wa fi kalamin mufassiri, a cikin maganar malam mufassir, isharatun liqiyasin istisna'in, da kwai ishara ga qiyasi wanda yake abun togewa. Wa taqriruhu, tabbatarwar shi, an yuqala, a faɗa a ce law amana al-yahudu wan nasara billahi wal yawmil akhir la amanu bin nabi sallallahu alaihi wasallam. Da yahudu da nasara sun imani da Allah da ranar lahira, da sun ba da gaskiya da annabi. Lakinnahum lam yu'minu bin nabi, ba su imani da annabi ba, wa lam yu'minu billahi wala bil yawmil akhir, ba su imani da Allah ba da ranar lahira, shi yasa ba su ba da gaskiya da manzon Allah ba. Wa ailan, magana ta biyu kuma, da awahumul imana billahi batilatun, da wanda suke ce ai mu mun imani da Allah, ba tattaci wannan da'awar tasu. La'annahum, domin cewa su ya'taqiduna tajsima wa tashbiha, suna da itiqadi na Allah jiki ne, kuma suna sifanta Allah, sun jikanta Allah, kuma suna sifanta ga yadda Allah yake. Shi ko Allah ce laysa kamithlihi shay'un. To wannan ma nau'i ne na kafirci. Wala shakka, babu kokonto, fi kaunihi kufran, wannan kafirci ne. Wa kadhalika da'awahumul iman billahi bil yawmil akhir, da'awar da suka yi da imani da ranar lahira, batilatun, batatta ce, la'annahum ya'taqiduna bi'satal arwahi dunal ajsad, domin aqidar yahud nasara, in an tashi gobe kiyama arwahu za su tashi banda jikunna. Kaga sun gaje da Allah kenan, jikin in ya lalace zama ƙasa, Allah bai iya maida shi jiki. Kaga wannan shi kan shi wani itikadi ne na kafirci. Wa anna ahlul jannati, kuma itiqadin su yan aljanna, la yakuluna fiha wa la yashrabun wa la yankihun, ba su ci, ba su sha, ba su aure. Kaga duk wannan sun gaje da Allah. Fata hasala, sai tabbata, anna kufrahum bi hadhihi al-umuri wa takzibihim an-nabiyya, kafircin su da wannan al'amuran, sun karanta annabi, to ainihin ya tabbatar da cewa suka hore ne. Wa man kazzaba nabiyyan, dukkan wanda ya karyata annabi daga annabawa, faqad kafara billahi wal yawmil akhir, ai ya kafirce ma Allah, ya kafirce ma ranar tashin alkiyama. Qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce innal ladhina yakfuruna billahi, waɗannan wanda ke kafirce ma Allah, wa rusulihi, suna kafirce ma manzannin Allah, wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rasulihi, suna son su rarrabe tsakanin Allah da manzanni. Yaquluna, suna cewa numinu bi ba'alin wa nakfuru bi ba'adin, mun yi imani da waɗannan, waɗannan kuma mun kafirce masu. Wa yuriduna an yattakhidhu baina zalika sabila, suna son su ɗauki wani tafarki tsakanin wancan, su ba gulguzun kahurai ba kuma su ba mu'minai ba, kaga sun kama wata hanya. Allah ce ulaika humul kafirun haqqan, ai wannan su ne kahurai na gaskiya. Kaulu da ya ce kalhamur kamar giya, ai wani hinziri kamar alade sun halitta, wani riba sun halitta a ci riba, wa akala ainihin muharramin sun halitta a ci abin da Allah ya haramta fi shar'ina, a cikin shari'ar mu. Fa innahum muhadabuna, ana magana ne da su bi furu'i shari'a, da wani bangarori na shari'ar musulunci, wa yu'azzabuna alaiha, kuma ai masu azaba akan wannan, ziyadatan ala azabil kufri, a dada akan kaɗanin azaba kafircin su. Qaulu da ya ce dinul haq, addini na gaskiya, min ɗin nan ilafa ce, a yanin ilafatul mawsufi ne li sifatihi, an raba abun sufantawa ga ainihin sifar shi. Qaulu da ya ce annasikh li ghairi, mai shahewa ga wani, ai almahi, mai shahewa. Fa man ittaba ghayra al-islami, duk wanda ya bi wani addini wanda ba musulunci ba, fa huwa kafirun, wannan kafiri ne. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ce innal ladzina inna ad-dina inda Allah al-islam, addini na gaskiya wurin Allah shine musulunci. Qala ta'ala, Allah ta'ala ce wa man yabtagi ghayra al-islami dinan, wanda ya nemi wani addini wanda ba musulunci ba, to falan yuqbala minhu, har abada Allah bai karɓa ibada shi, wa huwa fil akhirati min al-khasirin, ranar kiyama kuma yana cikin wanda suka yi asara, Allah ya kiyaye mu. Wa yasihu an yurada bil haqq, ana nihin nan gurin da haqqu Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yadinuna dinal haqqi, ba su addini addinin alhaqqu shine Allah. Yawa wajen malamai sun ɗauki alhaqqu nan Allah. Wa qala ta'ala li'annahu subhanahu wa ta'ala li'anna min asma'ihi, domin yana daga cikin sunayen Allah alhaqqa. Wal muradu bidinin lahi, abun da ake dinin lahi nan al-islamu. Qaulu da ya ce ta yu'dul jizyata, har sai sun ba da jizya. Wannan gayatun ne liqitalihim, wannan an kai mutuƙa a yaƙin su, a yaƙin su har sai sun ce za su ba da jizya sannan a bar yaƙin su. Wa summiyat jizyatan, an ce mata jizya la'annaha jaza'un, domin ita sakamako ce li kaffil qitali anhum, daga barin kama yaƙin su, wata aminihim, da samun amincin su. Qaulu da ya ce al kharaju al madrubu alaihim, shine harajin da aka sanya masu, ai allazi yaj'aluhu al Imamu, wanda Imamu ke sanya shi ala zukurihim al ahrari, ga mazajen su diya albaligina balagagu, almusirina mawadata. Qaulu da ya ce munqadina, suna masu bibiya. Tafsirul billazim ne wannan, tafsiri ne ga abin da yake abin luzumtawa. Ai fal yadu, kaga dai a ce hatta yudul jizyata an yadun kinayatun an inqiyad, kinaya ce akan inqiyadi, ya ce ai ya zo min nan ya bani abin hannu da hannu, eh kama ai babu wani tantama lalle an yi abin. To shine kaulu da ya ce la yuwakkiluna biha, ba za su wakilta wani ba. Fal yadu ala haqiqatiha, nan to an ɗauki yadu akan haqiqata. Wa hadha tafsir, wannan tafsirin a fassara shi akan haka yunasibu mazhaba malikin, yayi daidai da mazhaba Imam Maliku, la'anna indahu la yajuzu tawkilu, domin wurin Maliku bai halitta a wakilci fi dafi'aha, wurin ba da ita jizya, bal kullu wahidin yadfa'u jizyatahu bi yadihi, kowa ya kawo jizyar shi da hannun shi. Wayina izin wayina daf'iha, ainihin kaga lokacin zai ba da, yabsudul kafiru yadahu biha, kafiri zai shimfiɗa hannun shi, wa ya kuza hal muslimu min yadihi, kaga musulmi ya karɓa daga hannun shi. Litakuna yadul muslimi hiya al-ulya, dan hannun musulmi ta zamo ita ce madaukakiya. Thumma ba'da akhziha, sannan kuma bayan an anshi ainihin ita wannan jizye, yasfa'uhu al-muslimu ala qafahu, ka amshi jizye kuma musulmai tangala, musulmi ya bugan mai kiya shi tafi ya ba da kuma a mangari ƙeye shi, shine safu. Wayan da Shafi'i, shi ko Imamu Shafi'i sai ce a ya juzu tawkilu fi dafi'a, ai da ma muradi dai ka ba da ko, to ya halitta ka wakilto wani ya kawo wani Imamu Shafi'i.
Wa qalatul yahudu.
وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله.
Na'am.
ذلك قولهم بأفواههم، يضاهون قول الذين كفروا من قبل، قاتلهم الله، أنى يؤفكون.
A cikin wata mummunar ɗabi'a ta Yahudawa da mummunar ɗabi'ar Nasara, Allah ta'ala ke bayyanawa yana cewa wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah wa qalatil nasara Masihu ibn Allah. Allah ta'ala ce Yahudawa sun ce Uzairu dan Allah ne. Da kai abin da ya burge su har suke ganin cewa dan Allah ne, saboda ya ainihin rubuta masa a taura an zahari kalbin. Ta yi wurin shekara da shekaru ba a ma san yadda za a rubuta ta ba, a san in za a gano ta ba. Ya rubuta ta an zahari kalbin, kuma aka samo tsohuwai aka yi muƙarana, babu inda ya kuskuren ɗugu. Za ka ce kai, wannan ai dan Allah ne. Wa qalatin nasara, su ko nasara ce masihu, Almasihu, annabi Isa alaihi salatu wassalamu, ibnullahi, dan Allah ne. Amma a bakin su suka ce dan Allah ne saboda abubuwan da Allah ya bashi na mu'ujizoji. Allah ce zalika qauluhum, wannan wa zancen su ne. To dama da me ake zance? Sai kuma Allah ce bi afwahihim. Wai dan ka san a abin da suka faɗi ne ba wai ci masa albasa aka yi ba, a qauluhum ne bi afwahihim, da bakunan su, la mustanid lahum alaihi. Wai ba wai danganta musu aka yi ba, ba wai liƙa musu abu aka yi ba, a su suka faɗa. Bal Allah ya ce yudahuna qaulal ladina kafaru, wannan zancen nasu yana kamanceceniya da zancen kahurai, min qablu, tun gabaninsu, min aba'ihim, wanda suka yi taqalidi ga uwayensu, taqalidan lahum, wanda suke koyi da uwayensu, suna cewa ainihin a Uzairu dan Allah ne, Annabi Isa dan Allah ne. Wannan zancen na ainihin Yahudawan zamanin manzon Allah, wannan ai ba su suka har ba, kakanninsu, uwayen suka har irin wannan magana. Sannan ta Allah ya ce qatalahumullahu, kai Allah dai ya la'ance su, la'anahumullahu, Allah ya la'ance su, anna yufakun, ƙaƙa ake juyar da hankulan Yahudu Nasara akan tabbatar gaskiya. Ga gaskiya, ga hanyar gaskiya, ta ina za a kar ka? Allah na mamakin yadda hankalin suke karkacewa daga barin gaskiya. Shine Allah ce anna yufakun, ayyusarrafuna anil haqq, ƙaƙa ake juyar da su daga barin gaskiya, ma'a qiyamid dalili, ya da kuma dalili ya tabbata cewa ainihin Allah ta'ala shi kadai ne abin bauta, bai da ɗa, bai da mata, bai da mai taimaki. Na'am. Ƙaulu ne cewa qalatul yahudu. A lokaci yayi? Ta alhamdulillah.